Suka biyo ni su biyar akan mashin. To da suka biyo ni, sai na hauro ta daidai gurin masu kifin nan, akan mashin nake, sai ɗaya ya shiga gabana, sai na gane drugs ne. Akwai wani mai jan riga da wani mai uniform a jikin shi, riga irin ambulance ɗin nan tasu da suke sawa, ai na san drugs shine. Sai na hauro ta nan gurin da gudu. A cikin ita aka sa ice ɗin a ciki, aka sa rabin wannan colos ɗin a ciki. Shine sai na taho ta nan da gudu. To already ni sanda na ga wannan ogasa ɗin, na yi tunani ma yana daga cikin su, based shi ma jan riga ya sa, sai sa abun ya bani tsoro. Da na haura, sai na sauka ta wannan titin, suna bi na kenan. To akwai wani bishiya a can, sai na hau bishiyan. Ni ba riga na sauka cikin wannan ba 44, sai na gan su ta cikin 44, sai na dawo ta nan.
Kaluma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa iyazu billahi. Yanzu wannan wanda kuke gani yana ta wannan surutan, sunan shi Yusuf, ya ce mazauni wata unguwa ne Tudun Nufawa da ke nan Kaduna. Babban abin da yake damu al'umma, akwai wani gidan wato wasa da aka keɓe kusa ga gidan gwamnatin jihar Kaduna, ana ce ma wurin Centenary Park. To ana musu sata ta ko ina, sata ake musu. To sai suka samu sa'a suka cafke wannan a matsayin ya tsallako gidan. Shi kuma wannan Yusuf din yana ta surutu, ya ce ina shi ba ɓarawo ba ne, amma abin da zai baku takaici, ya ce wai shi dilan sai da miyagun ƙwayoyi ne, wai tun daga Port ake musu waybill a kawo musu. Shine ya yi tsammanin wai yan drugs ne masu kula da kama masu miyagun ƙwayoyi ya gudu. Amma dai aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu je ku je da muka zanta da wannan wanda ake zargin yana sata.
Na je Mando na an so wannan kayan shaye-shaye a waybill a gurin direba zai tafi Kano. Dan ina ma tashi daga bacci, sai na kira namban shi. Da na kira namban shi, lokacin ya ce mun yana wannan gurin sabon tashan nan, wannan bridge din. Sai ya ce mai, to dan Allah ta ina zai biyo, zai shigo ta cikin gari ne ko zai bi ta highway? Sai ya ce gashi nan ya biyo ta highway ɗin nan, amma ya ga akwai go-slow a hanyar. Yanzu kamar one hour suka biyo ni su biyar akan mashin. To da suka biyo ni, sai na hauro ta daidai gurin masu kifin nan, akan mashin nake, sai ɗaya ya shiga gabana, sai na gane drugs ne. Akwai wani mai jan riga da wani mai uniform a jikin shi, riga irin ambulance ɗin nan tasu da suke sawa, ai na san drugs shine. Sai na hauro ta nan gurin da gudu. A cikin ita aka sa ice ɗin a ciki, aka sa rabin wannan colos ɗin a ciki. Shine sai na taho ta nan da gudu. To already ni sanda na ga wannan ogasa ɗin, na yi tunani ma yana daga cikin su, based shi ma jan riga ya sa, sai sa abun ya bani tsoro. Da na haura, sai na sauka ta wannan titin, suna bi na kenan. To akwai wani bishiya a can, sai na hau bishiyan. Ni ba riga na sauka cikin wannan ba 44, sai na gan su ta cikin 44, sai na dawo ta nan. Da na dawo ta nan, sai suka take ba ɗina, sai suka kama ni. Kuma ni duk tunani na drugs ne. Ka ji abin da ya faru.
To amma kai menene sana'arka?
Ni sana'a na a da ina yin POP da screening. Kana ji oga? To jarabawar rayuwa 2018-19, lokacin muka dawo daga Lagos da ogana, mun je mun yi screening ɗin. To bayan dawo mu, sai muka samu wannan rabuwa da ogana. Shine yanzu bana bin shi aiki, sai na koma sai da wannan abubuwan.
Yanzu wace sana'a ce kake yi?
Yanzu ina sayar da kayan shaye-shaye ne.
To ya aka kafa ka shiga harkar sai da kayan shaye-shaye?
Eh, abin da ya sa na shiga harkar kayan shaye-shaye, daga wannan ne, cikin area mu ne. Yake akwai irin abokanai na masu saida. To kaji abin da ya faru kenan.
To kamar ina kake samuwa, kuma ina kake sayarwa, ya kake sayarwa?
Eh, daga waybill ake yi daga Port Harcourt. Daga Port Harcourt ake yin waybill din.
Na kayan shaye-shaye?
Eh.
Kamar da me da me?
Ni da abin da nake saida, ina saida wani abu da ake ce ma ice. Wani abu taba ce amma colos ce. Da shi rabin wannan kwatan am da kwatan am a ciki, sai wannan colos, sai ice din a cikin leda shi ma. Sai aka yi packaging nashi a cikin MP3. Ka ji abin da ya faru.
To amma idan ya ake kasancewa?
Eh, to gaskiya abu ne wanda yana sa maye ne. Maye ne. Kayan shaye-shaye ne. Abin da yake faruwa kenan.
To amma abin da ake tambaya, nawa kake samu, kuma ya kake ka samu kwastomomi?
Eh, da yake layin mu haka akwai masu ɗan sai da abubuwan nan taba haka. To yanayin da yanzu abubuwa ke tafiya shine sai aka fara sai ne na ni kenan na fara sai da ice ɗin. Amma ba ma ni kaɗai ba ne, ko a cikin area masu saida.
To amma wace anguwa kake?
Nan Tudun Nufawa muke.
To amma an ce kuna saran mutane kuna
Ni Allah bai taɓa bani iko ba oga. Ni dai na tabbatar da ina zuwa in sai da kayan shaye-shaye. Amma in jima wani kai ba ma musu dan adam dai tau abu in sai da mu ji mai rauni, Allah kaka kawo wannan ranar. Amma na tabbatar da ina sai da kayan shaye-shaye.
To amma ana ce ku daina sai da kayayyaki, shi ke sa ana sha, ana ƙwace ana abubuwa.
Allah sarki oga, haka ne, sakamakon wasu suna sha dan su cutar da al'umma ne. Domin Allah, amma ni dai har ga Allah a zuciya na ba wannan lissafin.
To amma ai tana cutar da mutane, me yasa kake?
Eh, domin Allah ni dai ina sha ni ma da kankin kaina. To amma har ga Allah ni in na sha ma, Lokacin da faɗa faɗa faɗan nan, oga, haka Allah ni ban yi faɗa faɗa ba, kuma a cikin unguwar mu suke. Amma wallahi ban yi ba, aka yi sulhun nan. Ba ruwa na sai da kayan shaye-shaye. Domin Allah, domin Allah, ka ji abin da ke faruwa kenan.
To daga shi ne Yusuf na ɗaya daga cikin wanda suke kula da tsaron wannan gurin, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi nasarar cafke wanda ake zargi da masu sace-sace. Ya bayyana mana kalar sace-sacen da ake musu da kuma asarar da suka yi ciki, har ya ce akwai masu musu aiki wanda har yanzu suna biyan 15,000 biyar daga cikin salarin su saboda satar da ake musu.
So wannan bawan Allah da ya shigo wannan Centenary Park, muna da accident na sace-sace daban-daban, wanda har yanzu ma akwai ma'aikatanmu da bamu gama ba ma biyan su kuɗin su, muna yanka musu kuɗi, wanda ana yanka ma kowane ₦15,000 biyar, wanda ba a gama ba. In an gama wannan sata, ba a gama biyan wannan ba, wani zai faru. Ba a gama wannan biyan wannan ba, wani zai faru. To shi yasa ni da na zo nan na ga cewa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a matsayina na ex military man, so na ce bari in zo in sa hannu a wajen, da ni da wani police nawa, shi ma is a staff sergeant for Nigeria Army and is discharged voluntary. So ni ina riƙe rana, shi kuma yana riƙe dare da sauran yara. So in na zo da safe, normally kafin duty, I must check round all where the has accident happen. Sai na check round gani me yake faruwa. So na zaga can wajen transformer, the first place da nake dubawa kenan, na fara nake fara dubawa. Na zaga, na zagayo haka wajen lilan can, duk na duba wayoyin nan, ban gan da ayi tamper da shi ba. Na zagayo bayan wajen toilet ɗin nan, daga wajen toilet ɗin nan ne na approaching zan ina kallo wajen tent, ina dubawa can angle din bayan toilet. Sai na hangi wannan buf ta angle din wajen toilet, wannan tent din. Ban sani ba ta ciki ya fito, ta wajen ta ina ne ya fito, ban sani ba. Sai na ce to bari na gan shi ya fito da gudu, na ce kai zo, na ihu barawo barawo. Ya je kama wannan bishiya, ya yi lifting up, ya je ya raba kafan shi nan, ya raba kafan shi nan, ya jumping ya dire, saboda ba san wannan babu waya ya kama shi.
A iya cewa nan gurin ana muku ɗauki ɗauke da yawa.
Kai kai kai, ai ba a ma magana, ai wallahi ba a magana. Ai ga sauran manajojin nan, zaka ji asaran da ake ta yi na miliyan 1,500,000, 900,000 a sanja mai da amo kebul nan kwanan nan, gashi can 950,000. So banda kuma ainihin sace-sacen da aka yi na bayan transformer, na cikin transformer, ga fankoki da a sace, ga waɗannan abubuwan na cikin AC da kuma abubuwan na ba da sanyi nan da na waje kuma. So banda kuma wajen generator, shi ma nan kwanan nan shi ma a zo a daddatsa wayoyin shi, da dutse ake bubbugawa ma har a zo a datsa wayoyin jajayen wayan nan. Accident da yake faruwa a gidan nan yayi over.
Yanzu ya kuka je da kuka yi nasarar cafke wannan da kuke zargi?
Gaskiya mu mun ji daɗi, ko da ma a ce maya ne, mun dai ji daɗin kama shi, saboda za a san cewa we are working hard and kuma zuwan mu wajen nan mun samu canji, ana samun canji.
To yanzu ya kuke da shi?
Tun da ne mu mun kama shi, ni na yi discover satan da ake yi a wajen nan. Wallahi wallahi ba da rana ba, da daddare ba ne. Satin na yin shi tsakanin ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 10 na rana. Saboda a lokacin da ni zan zo, in ban zaga ran ba a lokacin, ɓarawo yana na ciki yana raiding bannan shi. In kuma ban zo da wuri ba, shikenan zai iya da crossing da kayayyaki a fice.
To babban abin da zai baku mamaki, kuma babban abin da yasa nake wannan magana, shi yanzu wannan matashin, ku duba ku gani fa, wai shi yana magana ba ɓarawo ba ne, amma yana sai da kayan maye, shi dila ne. Wannan rayuwa ina zaki da mu? Matasa, ya kamata ku nemi abin yi, domin a wani ɓarayin ma gwara ma ɓarawo da mai shaye-shaye, saboda in ka yi shaye-shaye baka san iyakacin abin da zaka aikata ba, zaka iya aikata kisa ko ka yi ƙwace ko ka yi abin da bai dace ba. Allah raba mu da mugun ji da mugun gani. Daga ƙarshe dai an garzaya da shi gurin jami'an hukumar 'yan sanda. Duk da bayani ya zo, insha Allahu daga baya za ku ji daga gare mu.